وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa matasa na wannan anguwa mai albarka, muna ƙara gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ƙaddara mana a wannan yammaci ta Alhamis, 3 ga watan Rajab, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama 1447, wanda yake daidai da 25 ga watan 12, alif 2025. In ba manta ba, muna ci gaba da karatu a cikin wannan littafi mai albarka, Tashilu Ta'limu Tauhidi min Aqidatil A'immatil Arba, hanya mai sauƙi na karantar da tauhidi bisa fahimtar magabata waɗannan mazahibul arba, malamai na ƙwarai guda huɗu, Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, Imamu Ahmad bin Hanbal, Allah ya musu rahama. Wannan littafi ya ƙunshi aƙidu, aƙida tacacciya, aƙidar su, wanda mun fara karatu na farko a wancan sati. So wannan shine karatu na biyu insha Allahu. A karatu da muke da yamma, akwai wanda muke da asubahi, wannan kuma na yammaci ne na matasa. So a yau insha Allahu za mu tashi kan tambaya da malam yake cewa, Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa ma ma'ana Allahu? Me ma'anan Allahu?
Me ma'anan Allahu? Ma'anahu, ma'ana Allahu dhul uluhiyya wal ubudiyya ala khalqihi ajma'in, mun karanta nan. Tambaya ta gaba, mala ya ce su'al, tambaya, idza qila laka aina Allah, idan aka ce maka a ina Allah yake, wani ansa da ka bayar? To, Allah yana ina ne, matasa? Allah yana ina? Jamil, yara sun kwankwaɗa aƙida kenan. Allah yana ina? Yana sama. Jawab, ansa, faqul rabbi fis sama'i, kace Ubangiji na yana cikin sama, ko Ubangiji na yana sama, fawqa al'arshi, a saman al'arshinsa. Kama qala Allah ta'ala an nafsihi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa game da kansa a cikin suratu Taha aya ta 5, Allah madaukakin sarki ya ce Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Allah mai rahama ya daidaita a saman al'arshi. Allah ya daidaita a ina? Allah yana ko ina ne ko yana sama? Allah yana sama. Wannan shine gaskiyar magana. So maganan cewa Allah yana sama yana daga cikin aƙidu na Ahlus sunnah wal jama'a, saɓanin aƙida ta Mu'tazila da aƙida ta Tijjaniya da Ƙadiriyya, waɗanda suke ce Allah yana ko'ina. Idan ka ce Allah yana ko'ina, kana nufin Allah yana cikin shadda, Allah yana bola, ko Allah yana cikin tsohon gini, yana cikin datti. Subhanallah, subhanallahi wa ta'ala amma yasifun. Allah yana sama da bayinsa, saman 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 bakwai, saman al'arshinsa, a nan ya daidaita. Ina fata ana fahimta. Ayoyi guda bakwai da suka zo da lafuza iri ɗaya cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sama a cikin Alƙur'ani. Aya ta farko, Allah Maɗaukakin sarki ya ce a cikin suratul Arafi, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arshi. Aya ta nawa kenan? Kuna ƙirga mu aya ta ɗaya da take cewa Allah yana ina? Allah yana sama. Aya ta biyu a cikin suratu Yunus, ayan suratul Arafi aya ta 54. Ayan cikin suratu Yunus, Allah madaukakin sarki ya ce, Inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin, sai ya ce summa stawa alal arshi. Aya ta nawa? Aya ta nawa? Aya ta biyu. A cikin suratu Yunus aya ta 3. A cikin suratul Ra'adi Allah madaukakin sarki ya ce, Allahu alladhi rafa'a as-samawati bighairi amadin tarawnaha thumma stawa 'alal arshi. Aya ta 3. Ayoyi guda nawa kenan muka lissafo yanzu? Ayoyi uku. Sai ayan cikin suratul Taha wanda muka karanta ɗazu, Ar-Rahmanu 'alal arshi stawa, aya ta 5 a cikin suratul Taha. Allah yana ina? Yana sama. Aya ta nawa? Ta 4. Aya ta 5 cikin suratul Furqan, Allah madaukakin sarki ya ce, summastawa alal arshi, aya ta 59. Cikin suratul Sajda aya ta 4, Allah madaukakin sarki ya ce, Allah allazi khalaqa as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyamin summa stawa alal arshi. Aya ta nawa? Aya ta nawa muka samu? Ba ko ba ansa? Aya ta 5. Sai ayan cikin suratul Hadid, Allah madaukakin sarki ya ce, huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'alal arsh. Aya ta nawa kenan muka samu? Wannan ayan tana cikin suratul Hadid aya ta 4. Mun samu ayoyi guda shida cur. Sai kuma ayan da take cikin surat, afwan, mun samu ayoyi guda bakwai kenan yanzu. Ina fata ana fahimta. Sai ayoyin kuma da ba su zo da lafazin istiwa'i alal arshi ba, summastawa alal arshi ba, amma sun nuna Allah yana sama. Bari ku ji ayoyin. Yanzu mun lissafa ayoyi guda bakwai. Bakwai ne. Mun bata lissafi ne, guda bakwai ne. Wa qauluhu ta'ala, Allah madaukakin sarki ya sake cewa, ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya. Inni mutawaffika, ya kai Isa, ni zan ɗauki ranka. Wa rafi'uka ilayya, sannan zan ɗauke ka zuwa gare ni.
Zan ɗaga ka zuwa gare ni. Idan aka ce za a ɗaga mutum zuwa gare ni, mutum idan aka ce za a ɗaga ka sama, wajen wada kai ka? Allah da ya ce zai ɗauke shi zuwa gare shi, yana nufin Allah yana ina? Yana sama. Da ayan da Allah madaukakin sarki, wannan ayan tana cikin surati Al-Imran aya ta 55, sai aya cikin suratul Nisa'i aya ta 157, Allah madaukakin sarki ya ce bar rafa'ahu Allahu ilaihi, bar rafa'ahu Allahu ilaihi, Allah ya ɗaga shi zuwa ina? Zuwa sama. Sai ayan da Allah yake cewa ilaihi yas'adul kalimu tayyib wal amalu salihu yarfa'u, yana nuna Allah yana cewa ilaihi yas'adul kalimu tayyib, daɗaɗan kalmomi na ibada zuwa ga Allah suke tashi, wal amalu salihu, haka kyawawan ayyuka, yarfa'u, zuwa gare shi suke tashi, zuwa gare shi suke ina? Suke tashi. Ashe idan ka ji an ce abu ya tashi daga sama, daga ƙasa yayi sama, me yake nuna? A ina Allah yake kenan? Jamil, Allah yana sama. Hamana, Fir'auna yake cewa Hamana a cikin suratul Ghafir, ya Hamanu bunuli Sarhan la'alli ablugul asbab as-samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Yace ya kai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce wa annabi wa Fir'auna a bar kwanciya, kar wani ya ƙara kwanciya, a tashi. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce wa Fir'auna Allahnsa yana sama. Ya ce masa Allahnsa yana ina? Yana sama. To shi kuma sai ya ce ma wazirinsa Hamana, ya ce Ibnu li Sarhan, ya Hamanu bunu li Sarhan, ya Hamanu ka gina mun bene gidan sama, la'alli ablugul asbab, don na isa sararin samaniya, asbabas samawati, can hanyoyin sama, fa attali'a ila ilahi Musa, don in je in ga Allahn Annabi Musa, wa inni la azunnuhu kadhiba, don ni ina ganin ƙarya yake mun. Musa ya ce masa Allah yana ina? Yana sama. Wannan aya na wajen 9 kenan ma. Aya ta 10, Allah madaukakin sarki ya ce cikin suratul Mulk, a amintum man fis sama'i, ay man ala sama'i kenan. Shin kun amince wanda yake sama, an yaksifa bikumul arda, ya shafe ƙasa da ku, fa idza hiya tamur, ta zamo tana rawa tana jijjigawa da ku, ku halaka? Kun amince Allah ya halakar da ku? To waye man fis sama'i, wa yake sama? Jamil. A amintum man fis sama'i ay yursila alaikum hasiba fasata'lamuna kayfa nadhir. Waye man fis sama'i? Allah. Jamil. Aya ta gaba Allah madaukakin sarki ya sake cewa huwa allazi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayyamin thumma stawa 'ala al-arsh ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha wa ma yanzilu minas sama'i wa ma ya'ruju fiha wa huwa ma'akum aina ma kuntum wallahu bima ta'maluna basir. Idan muka duba waɗannan ayoyi gaba ɗaya, ayoyi ne sama da guda 10. Me suke cewa? Allah yana sama. Allah yana ina? Allah yana sama. Ashe duk wanda ya ce Allah yana ko ina ya ƙaryata Alƙur'ani. Me hukuncin wanda ya ƙaryata Alƙur'ani? Arne ne. Duk wanda ya ƙaryata Alƙur'ani kafiri ne. Idan ka ƙaryata aya ɗaya na Alƙur'ani to ka kafurta. Don haka Allah yana ina? Allah yana sama. Idan aka ce ma aina Allah, sai ka ce fi sama'i, yana sama. Wata rana wani sahabi da ake ce masa Muawiyatu bin al-Hakam as-Sulami, Muawiyatu bin al-Hakam as-Sulami, wata rana baiwarsa ta masa laifi, sai wanke ta da mari. Da ya wanke ta da mari sai tausayinta ya kama shi. Sai Muawiya ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullah, baiwa ta wance na mare ta har ma tausayinta ya kama ni, ya Rasulullah ina so na inta ta. Sai manzo Allah ya ce a'a, kirata na mata interview. Da ta zo wannan baiwa, sai manzo Allah, kun san tambayin da ya mata? Ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Sai ta ce fis sama'i, Allah yana sama.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, "I'tiqaha fa innaha mu'mina." In ta mu'mina ce. Me yasa manzo Allah ya ce mu'mina ce? Saboda ta yadda mahaliccinta yana sama. Kai, hankalin ɗan adam ma ya tabbatar cewa Allah yana ina ne? Yana sama. Yanzu idan ka je ka ga arna suna addu'a, ina suke ɗaga hannu? Sama. Me yasa idan da ka yi addu'a baka haka? Ba za ka sa hannunka ƙasa ba, sai ka yi haka. In ka yi sallah, maimakon ka yi haka, maimakon ka yi haka, sai ka yi haka da hannunka. Me yasa ba mu haka? Saboda wanda yake ansan addu'an yana ina? Yana sama. Aqaliyan da naqaliyan yana nuna mana Allah madaukakin sarki yana ina? Yana sama. Istawa ala arshi. So amma wani irin daidaito yayi mun sani? Mun san yadda Allah ya daidaita? Ba mu sani ba. Wani ɗan bid'a ya zo masallaci ya tambayi Imamu Malik, Allah ya masa rahama. Ya ce, Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa. Inna Allah ta'ala yaqulu Ar-Rahmanu ala al-arshi istawa wa kaifa istawa? Allah ya ce Allah mai rahama ya daidaita a saman al'arshi. To ya ya daidaita? Imamu Maliku ya ce al-istiwa'u ma'lumun wal kayfu majhulun wal imanu bihi wajibun was su'alu anhu bid'a. Yaya Allah ya daidaita? Istiwa'i sanannen abu ne, amma yaya Allah ya daidaita mun sani? Mun sani ba. Allah a zaune yake, a tsaye yake, a kwance yake, ba mu sani ba. Shi ya ba ma kansa sani wani irin daidaito ya a sama. Don haka mu dai abin da ake so mu yi imani da shi shine Allah yana ina? Yana sama. Duk wanda ya ce Allah yana ko ina, me matsayinsa? Arne ne, saboda ya karyata ayoyin Alkur'ani da yawa. An gane ko? Don haka malam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita a saman al'arshi istiwa'an haƙiƙiyan yaliqu bi jalalihi, irin istiwa'i na haƙiƙa wanda ya dace da ɗaukakan Allah, wanda ya dace da irin zatinsa, biduni tashbihi, ba tare da damu ce Allah ya daidaita kamar yadda wane ya daidaita ba. Bara ka zo ka ce ai Allah ya daidaita kamar yadda malam ya daidaita ba, ko kamar yadda wane ya zauna a kujerar nan haka Allah ya zauna. A'a, ku gane sama guda bakwai ne. Sama guda nawa ne? Bakwai ne. Akwai sama ta ɗaya, akwai sama ta biyu, akwai sama ta uku, akwai sama ta huɗu, har zuwa ta nawa? Ta bakwai. A kowane sama akwai abin da ya raba tsakaninsu, tsakaninta da ɗan uwanta. Kamar yanzu wannan ƙasa da muke gani, ai tsakaninmu da sama akwai nisa ko? To haka sama ta biyu tsakaninta da ‘yar uwanta akwai nisa, har sama ta bakwai. A sama ta bakwai akwai al'arshin Allah, yana saman bakwai ne. A saman bakwai ɗin akwai kursiyin Allah, yana saman al'arshi ne. A nan Allah Maɗaukakin sarki yake. Amma duk abin da bayinsa suke a duniya yana jin su. Duk abin da za ku faɗa a duniya yana ji, kafin ma ku faɗa. Mushrikan Makka sai suna cewa sirru qaulakum Allah yasma ilahi Muhammad, kuna ƙasa ƙasa kar Allah Muhammad ya ji ya bashi labari. Allah ce wa sirru qaulakum aw jaharu bi innahu alimu bi zati sudur. Daɗi ne da anguwan nan, alarammomi sun cika anguwan. Kana jawo aya sai ka ji an cafke. Wa sirru qaulakum aw jaharu bihi innahu alimun bi zati sudur. Ku yi ƙasa ƙasa da muryanku, ko ku sirranta magananku, ko ku bayyana shi, Allah ya san abin da yake cikin zukata ma, gabanin ku faɗa ma Allah ya sani. Ina fata ana fahimta. To sufaye 'yan ɗariƙun Tijjaniya da 'yan ɗariƙun Ƙadiriya da Mutazila da sauran ƙungiyoyi na bidi'a su ne waɗanda suke ce Allah Maɗaukakin sarki yana ko'ina. Kun san me yasa suke ce Allah yana ko'ina? Idan a masallatansu idan suna sallah, da ku ga suna ɗauko ƙyalle sai suna shimfiɗawa. Idan suka shimfiɗa farin ƙyalle sai a kewaye ƙyallen, sai ana la ilaha illallah, la ilaha illallah. Kun san me yasa, me tunaninsu? Wai Allah zai sauko kan farin ƙyallen, kar Allah ya sauko masallacin ya zauna akan datti. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan Allah ya sauko, wai sai ya zauna akan farin ƙyalle. Manzon Allah ma shi ma zai zo, sai Allah da manzon Allah su zauna duka akan ɗan ƙyalle.
Subhanallah, duniya ta kasa wa Allah. Wa ma qadarullaha haqqa qadri wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama was samawati matwiyatun bi yamini. Allah ya ce wa ma qadarullaha haqqa qadri, mutane ba su ba wa Allah cikakken ikonsa ba. Wal ardu jami'an, ƙasa gaba ɗaya, qabadatuhu yawmal qiyama, damƙa ɗaya ne na Allah ranar ƙiyama. Was samawatu matwiyatun bi yamini, kun ga saman nan, wallahi damƙan Allah ne guda ɗaya ranar ƙiyama da hannunsa. Ina fata ana fahimta. Don haka bi yamini, Allah yana da mene kenan? Al yamin, hannun dama. Allah yana da hannaye guda biyu. Allah yana da ƙafafuwa guda biyu. Allah yana da idanuwa guda biyu. Allah yana magana. Allah yana fishi. Allah yana jin haushi. Allah yana farin ciki. Allah yana mamaki. Ina fata ana fahimta. Allah yana rahama. Allah yana mai da makirci. Ina fata ana fahimta. Waɗannan suna daga cikin aƙida ta Ahlus sunnati wal jama'a. Kun san Najeriya da aƙidun Ahlus sunna, aƙidun mu'tazila ake yaɗa mana. Aƙidar mu'tazila su ne iya sifofin Allah guda nawa ne? Suka ce guda bakwai: alwujudu, wal qidamu, wal baqa'u. Waɗannan abubuwan su kawai ake lissafawa, su kaɗai su ne sifofin Allah. Alhali Allah Maɗaukakin sarki yana da sifofi masu yawa, yana da sunaye da yawa. Walillahi al-asma'il husna fad'uhu biha. Na'am. Malam ya ce, Allah Maɗaukakin sarki ya daidaita irin daidaito da ya dace da shi, biduni tashbihin, ba tare da kwatanta Allah da wani ba, wala tamsilin, ba tare da musalta shi ba, ka ce Allah kaman wane ne, subhanallah. Ka san ƙungiyoyi na ‘yan bidi'a su ba sa ce Allah yana da hannu, idan aka ce yadullahi sai su ce ƙudratullahi, wa ikon Allah. Ina fata ana fahimta. Amma Allah mu idan Allah ya ce yana da hannu, za mu ce yana da hannu, duk abin da Allah ya faɗa ba ma musu. Amma idan an ce ma Allah yana da hannu, ka yi tsammanin hannun Allah irin hannun ɗan adam ne? Ai yanzu ba ma misali Allah ba, yanzu kai kana da hannu, ai sauro yana da hannu, da hannunka da hannun sauro iri ɗaya ne? Iri ɗaya ne? Kai kana da hannu, giwa tana da hannu, da hannunka da hannun giwa iri ɗaya ne? Kai kana da kai, ƙuda tana da kai, da kanka da kan ƙuda iri ɗaya ne? To ya muke so mu haɗa irin siffan Allah da kuma irin tamu? Allah baya kama da kowa, baya kama da komai. Laisa kamislihi shay'un wa huwa samiul alim wa huwa samiul basir. Allah baya kama da kowa, baya kama da komai. Shi kaɗai ne a cikin mulkinsa, shi kaɗai ne a cikin zatinsa. Allah madaukakin sarki ya ce, malam ya ce, istiwa'an haqiqiyyan yaliqu bi jalalihi biduni tashbihin wala tamsilin wala takyifin. Ba a kaifa, ba a kwatantawa, a kaifafa a ce ai ga yadda Allah ya zauna, kwanciya yayi ko Allah zama yayi. Don an ce Allah ya daidaita, bara a ce ga irin zama ga yadda yayi ba, ba a faɗa. Kawai ya ce ya daidaita, eh, mun imani da duk abin da Allah ya faɗa. Wala ta'tilin, kuma ba a korewa mu ce a ba mu yadda ba, Allah bai daidaita ba. Wala taqul rabbi fi kulli makanin, kuma kar ka yadda ka ce Allah yana ko ina. Duk wanda ya ce Allah yana ko ina arne ne, saboda ya kareta ayoyin Alqur'ani. Li'anna al-uluwa sifatu madhin lillahi ta'ala, domin ɗaukaka siffa ce ta yabo ga Allah madaukakin sarki. Walihaza naqulu fi sujudi, mala ya ce shi yasa ma muke faɗa a cikin sujada, subhana rabbiyal a'la, subhana rabbiyal a'la. Tsarki ya tabbata ga Allah maɗaukaki wanda ya ɗaukaka kan bayinsa. Wa ajma'al a'imma ala anna Allah la yanzilu ila al-ardi. Waɗannan malamai a'immatul arba da muka faɗa cewa an rubuta littafin nan akan aƙidansu ne, sun yi ijma'i cewa Allah Maɗaukakin sarki baya taɓa saukowa cikin ƙasa.
Aƙida ta sufaye 'yan ɗariƙun Tijjaniya da suke cewa Allah na saukowa idan ana wazifa, idan ana zikiri Allah yana saukowa, duk wanda ya da wannan arne ne, Allah baya sauka. Mun ba da kisa Annabi Musa alaihi salatu wassalam anan. Annabi Isa Musa da yi magana da Allah, ya ji daɗin magana da Allah, ya ce rabbi arini anzur ilai, ya Allah ka bani dama na ganka. Allah ya ce masa qala lan tarani, Musa ba za ka iya gani na ba. Ƙarfin idon ɗan adam bai kai ya ga Allah ba a duniya. Walakin inzur ila aljabali, amma kalli wancan dutsen, fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani, idan ya tabbata a yadda yake to zaka gani. Allah ya ce falamma tajalla rabbuhu lil jabali, yayin da hasken Allah ya fara sauka kan dutsen, ba fa Allah bane ya sauka. Allah ya ce ja'alahu dakka, sai dutsen ya zama gari. Wa karru Musa saika, Annabi Musa ya faɗi ya suma. Don haka wannan yake nuna ma ashe ba a ganin Allah a ina? A duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya je sama karɓo sallah. Da ya je sai Allah ya bashi salloli guda 50. Sallah a rana ba fa raka'a 50 ba, sallah a rana da a yi so 50. Yanzu ba muna sallah sau nawa bane a rana? Sau 5. Ce to da a yi sallah sau 50. Yana saukowa Annabi Musa ya ce sallah nawa aka baka? Ya ce guda 50. Ya ce ka koma, al'ummanka ba za su iya ba. Na sha wahala da banu Isra'ila. Annabi Musa ya manzo Allah ya koma ya ce ya Ubangiji na, al'umma na suna da rauni, a rage mu. Sai Allah ya ce an rage 5. Annabi Musa ya ce da manzo Allah ya dawo, Annabi Musa ya ce ba za ka iya ba fa. Na sha wahala da banu Isra'ila, ka koma ka roki Allah ya rage maka. Manzo Allah ya koma wajen Allah, fadan Allah. Ya ce ya Ubangiji na a rage mu, aka rage 5. Annabi Musa ya ce ka koma a rage, ba za su iya ba. Manzo Allah ya sake komawa sama, aka ce a rage 5, aka ringa rage 5, yana koma ana rage 5, ana rage 5, ana rage 5, sai da suka dawo guda 5. A rage guda nawa kenan? 45. Annabi Musa ya ce ka koma a sake rage maka, al'umman ka ba za su iya ba. Manzo Allah ya ce kai, yanzu kan ina jin kunya, baran iya ba, an rage mun, an rage mun, an rage mun, ina jin kunya in sake koma wajen Ubangiji na. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya tsaya. Sai Allah ya ce to na rage ayyukan ne, sallolin ne na rage, amma shi ibada, shi ladan yana nan yadda na yi niyya, ba zan rage ko ɗaya ba. Idan kai sallah sau 5 a rana, kaman kai sallah sau 50 ne a rana. Don haka kada ku yi wasa da sallah a jam'i. Kada ka bari sallah a jam'i yana wuce ka. Alamar mumini shine sallah a cikin jam'i. Duk wanda ka gana wasa da sallah, to alaman cewa baya da cikakken imani ne. Al'ahadu alladhi bainana wa bainahum as-salah. Abin da yake tsakaninmu da arna kafirai masu ce Allah yana da ɗa, har ma suna bikin aihuwan ɗan Allah, irin waɗannan abin da yake tsakaninmu da su shine sallah. Faman tarakaha, duk wanda ya bar sallah, duk wanda ya bar sallah faqad kafara, ya kafurta. Don haka malam yace ولهذا نقول في السجود سبحان ربي الأعلى. وجمع الأئمة على أن الله لا ينزل إلى الأرض. Malamai sun yi ijma'i cewa Allah baya taɓa saukowa cikin ƙasa. Wa ala kufri man i'taqada anna Allah yahillu fi ahadin min khalqihi. Sannan malaman nan sun yi ijma'i cewa duk wanda ya ce Allah na bayyana a jikin wani arne ne. Aƙida ta Tijjaniya ta faila, kun san faila? Kun san ‘yan faila? Ya alaman su yake? Wani ya gaya min alaman ‘yan faila guda ɗaya da ya sani. Yawwa, Jamil, barakallahu fika, da ga suna tara gashi. Aha. Suna riƙe carbi. Aha. Sai wani alama? Suna sa hoton wani mutumi mai gulugulun idanuwa. Kun san shi? Suna sa hotonsa a ƙirjinsu. To kun san aƙidansu shine kowa ma Allah ne. Idan ka bi Allah sai Allah ya rikide sai ya shiga jikinka. Allah ya dawo kamar aljanu kenan, kamar aljani a aƙidansu. Allah yana iya shiga jikin kowa.
Shi yasa malam ya ce, wa ala kufuri man i'taqada anna Allah yahillu fi ahadin min khalqihi. Malaman nan suka ce duk wanda ya ce Allah yana shiga jikin wani arne ne. Duk wanda ya ce akwai wani Allah bayan Allah, ko Allah na shiga jikin wani, ko Allah yana iya zuwa jikin wani, to wannan arne ne. Wa inna ma yanzilu Allahu tabaraka wa ta'ala ila samai dunya nuzulan yaliqu bi jalali. Sai dai Allah madaukakin sarki, Allah baya saukowa duniya, Allah baya shiga jikin wani, Allah ba aljani ba ne. Amma duk abin da kake na jinka. Yanzu nan da muke magana, da muke zaune muke karatu, Allah yana jin mu. Yana saman saman bakwai, amma ya fi mu ji. Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wata mata ta zo ta same ta a ƙofan manzo Allah ya fito ƙofan ɗaki, suna magana da matar. Nana Aisha tana cikin ɗakin. Matan tana gaya wa manzo Allah magana, Nana Aisha tana jin wasu magana amma ba ta jin wasu. Ta ce mijinta ya yi zihari, ya siffanta ta da mahaifiyarta. Gashi mijinta nan tun suna budurwa, ita ‘yar kawunsa ne ko ‘yar baffansa ne, tun tana budurwa yarinya ƙarama ya aure ta, sai da ta tsufa yanzu ya ce ya sake ta. Ya mata haka bai mata adalci ba. Ya Rasulallah, ka duba wannan matsala. Manzo Allah ya ce to ai babu wani hukunci da Allah ya saukar. Hukuncin guda ɗaya ne, shine saki ne. Ta gama magana, ta gama magana. Suna gama magana sai Allah ya saukar da aya. Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah. Wallahu yasma'u tahawurakuma. Wallahu yasma'u tahawurakuma. Inna Allaha sami'un basir. Ce qad sami Allahu, haƙiƙa Allah ya ji, qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Maganan matan da take jayayya da kai game da mijinta. Manzon Allah ya faɗa ta faɗa. Wa tashtaki ila Allah, tana kai kukanta zuwa ga Allah. Allah ce wallahu yasma'u tahawurakuma. Allah ya ji duk tattaunawan da kuka yi. Ka faɗa ta faɗa, ka faɗa. Nana Aisha ta ce ta lallai Allah yana ji. Allah yana saman saman bakwai, amma duk abin da aka yi ya ji. Amma ni gashi a ƙofan ɗaki na aka yi ban ji ba. Ce lallai Allahu. Allah ya ce inna Allah sami'un, Allah fa mai ji ne, ji fa ba irin jinka ba. Sami'un kuma basirun, kuma mai gani. Allah fa ba wai sai ya sauko ba ne. Ba fa sai ya sauko ba ne dai ganka. Ba fa sai ya shigo duniya ba ne dai ganka. Ba fa irin ganin ɗan adam ba ne. Yana saman bakwai, amma duk abin da zaka faɗa yana jinka. Inna Allaha sami'un basir. Allah mai ji ne kuma mai gani. Allah Allah ne. Allah abun tsoro ne. Tuni aka saukar da ayoyi, aka wanke, aka yi bayani akan hukuncinta. Kaulatu ko? Don haka malam ya ce Allah Maɗaukakin sarki yakan sauko kawai saman duniya ne, ba fa duniya ba, saman duniya, sama ta ɗaya, yakan sauko. Yaushe yake saukowa? Irin saukan da ya dace da shi. Yaushe Allah yake saukowa? Hina ya baka sulusul lailil akhir, yayin da 1/3 na dare na ƙarshe ya rage, kamar daga ƙarfe 1 zuwa asubahi, to Allah yakan sauko. Kun san me Allah yake yi? A ya zo ne, ya sauko ne saboda ya ƙara ansan addu'o'in bayinsa. Zai ce waye mai buƙata na bashi, waye yake buƙatan haddan Ƙur'ani na bashi, waye mai buƙatan ilimi na bashi, waye mai son gida na bashi, waye mai son arziki na bashi, waye mai son aure na bashi, waye duk abin da kake so, waye mai son aljanna na bashi, duk abin da kake tashi cikin dare ka gaya wa Allah, Allah zai baka. Tashi kai sallah ko raka'a biyu ne, ka ɗaga hannu. Annabi sallallahu alaihi wasallama idan yana sallah cikin dare, kafansa har tsatsagewa yake, baya bacci sai ya tashi yayi sallah. In yayi bacci sai ya farka sai yayi sallah. Allah ya ce masa wa minal laili fatahajjat bihi nafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Cikin dare ka tashi kai sallah, yayi kusa Ubangijinka ya tashe ka a wani matsayi na girmamawa, shine shafa'atul uzma ko shafa'atul kubra.
Annabi sallallahu alaihi wasallama kullun yana sallan dare, don haka kar ka zama kullun sai bacci. Ka kwanta ka yi bacci, ba za ka farka ba sai asubahi. Wani ma sallar asubahi ma baya samu ko? To Allah ya kare mu. Don haka a dage ana tashi ko raka'a biyu ne cikin dare, ka tashi ka yi addu'a. Kowa Allah ya san damuwansa, ka gaya wa Allah damuwanka, ya Allah, haddan Qur'ani nake so na yi, na gagara, ya Allah ka taimake ni, ya Allah bani da gida ne, haya nake, ya Allah ka bani, ya Allah kuɗi nake so na samu jari, ya Allah ka bani, ya Allah ka duk abin da kake so gaya wa Allah zai baka. Allah fa fishi yake yi idan baka roƙe shi ba, haushi yake ji idan baka roƙonsa. Kana roƙon Allah. Hina ya baka sulusul lailal akhir fa yaqulu, sai Allah ya ce, hal min da'in fa astajiba lahu, akwai mai buƙata na biya masa? Kama sabata fi riwayat al-Bukhari wa Muslim, wannan hadisi ya tabbata cikin Bukhari da Muslim. Wa amma ma zakarahu Allah fi kitabihi al-aziz wa huwa ma'akum aina ma kuntum, fa hadhihi al-ma'iyya bi'tibari al-ilmi wa qudratihi, fa innahu la yakhlu shay'un an ilmihi wa qudratihi. Amma cewa da Allah yayi, kun san ‘yan bidi'a, kun san da ina suke fakewa? Da Allah yake cewa ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa. Alaramomi ne duk a cikin masallacin, a ƙara samun da Allah. Mu fara daga farko, ma yakunu min najwa salasatin illa huwa, wala khamsatin illa huwa, wala adna min zalika wala aksara illa huwa ma'ahum aina ma thumma yunabbihum bima inna Allaha. Ko tilawa ya kwanta ne? An yi ƙoƙari. Allah madaukakin sarki ya ce ma yakunu min najwa salasa, babu wasu mutane uku da za su zauna suna ganawa. Min najwa salasatin illa huwa rabi'uhum, face Allah shine na ukun su. Wala khamsatin, babu mutum huɗu da za su zauna suna ganawa, illa huwa sadisuhu, illa huwa, wala khamsatin illa huwa sadisuhum, wala adna min zalika, kai mutanen da suke ƙasa da haka, misali mutum biyu, wala aksara ko sama da haka, kamar mu da muke nan, illa huwa ma'ahum, face Allah yana tare da su. To da wannan aya ƴan ɗariƙu sufaye suke cewa Allah na ko'ina. Tunaninsu wai Allah yakan sauko ne da zatinsa ya sauko cikin mutane. To idan haka ne, idan Allah ya sauko cikin mu, muna karatu yanzu, ana karatu yanzu a Dutsen Tanshi, so Allah ya sauko cikin su, Allah nawa muka samu? Biyu. To ana karatu a masallacin Gwallaga, sai Allah ya sauko cikin su, Allah nawa kenan? At the same time fa, ana karatu a Kobi, Allah ya sauko cikin su. Ana karatu a Kano, Allah ya sauko cikin su. Ana karatu a Gombe, Allah ya sauko. Allah ya zama nawa kenan? Allah yana da yawa kenan. Ina fata ana fahimta. Abin da ake nufi shine yana tare da su bi ilmihi wa qudratihi, yana jin su da iliminsa da ikonsa da ƙaddararsa, yana da dama ya kama su. Don haka Allah Maɗaukakin sarki yana sama, amma iliminsa da ikonsa yana ko'ina a gabayinsa. Don haka idan Allah ya so kawo ma ɗauki,